Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ni da Mijina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Litinin, wallafar Maryam Muktar. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Sultana ta ce, "Allah ya min tsarin sake haihuwa da Habib, wallahi har abada jikina ba zai sake zama nashi ba, wanda na haifa sun ishe ni." Gogo ta ce, "To Allah dai ya tsare, kan nan da 'yan watanni mu ji labari." Sultana ta ce, "Wallahi ba za ku ji komai ba, Allah ya min tsari." Gogo ta ce, "To shikenan, a dawo lafiya." A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Sultana a tsorace ta nufi side ɗin Habib saboda magana Gogo ta tsorata ta. Aimana na kallon ta har ta shige bedroom ɗin. Yana zaune a kan gado yana aiki da laptop ɗin shi. Kallon ta yayi, ita ma shi take kallo. Kirjinta sai bugawa yake. Ta daure ta zo gurin gadon ta zauna tare da juya baya. Habib bai ce mata komai ba, ita ma jin bai yi magana ba, yasa ta ja filo ta kwanta tare da juya baya. Habib ya ce, "Kina nufin akan gadona zaki kwanta?" Sultana ta ce, "Ai Allah bai ce mu raba gado ba, sai dai in son zuciyarka za ka yi." Habib ya kalle ta tare da cewa, "Ba zan iya haɗa gado da ke ba." Yana faɗin haka ya miƙe ya ɗauki filo ya koma kan dressing chair ɗin da ke bedroom ɗin ya kwanta. Wuyan shi duk ya riƙe saboda kwanciyar ba daɗi. Shiru bedroom ɗin yayi, sai sautin AC kawai kake ji. Sultana wani daɗi ya rufe ta saboda barin gadon da yi. Ta yi godiya ga Allah. Daga shi har ita kasa bacci suka yi. Shi ne ma daga baya ya yi, ita kuwa tsoron kar ta fara bacci ta ji abin da bai yi mata ba, ya sa hakan ta kwana rabi bacci rabi ido biyu. Da asuba ta samu bacci ya ɗauke ta. Kiran sallah ta ji, ta buɗe ido tana ta ga sallah yake yi. Miƙewa ta ta shiga toilet ɗin, sai ƙamshi yake yi. Ta yi alwala ta fito bedroom ɗinta ta je, ta ɗauko hijab ta dawo ta yi sallah. Sanda ta gama yana zaune yana tasbihi, ita ma ta fara nata. Yana gamawa ya koma ya kwanta, ita kuwa har sai da haske ya fara ta juya ta ga bacci yake yi, sannan ta tashi ta koma baccin ita ma. Habib ya farka ya tashi Sultana. Sultana ta tashi tana yamutse yamutse, ya kuma tashinta ta buɗe ido. Habib ya ce, "Look, ba ni da time ɗin wannan abun, ki je ki shirya, za mu je wani wuri yanzu." Sultana ta ce, "Ba zan je ba," tare da yin hanyar fita. Ya ce, "O, ba za ki je ba, za ki gane kuranki wallahi, in dai kika ki shiryawa." Ba ta ce komai ba ta fice. Side ɗinta ta shiga ta shirya cikin lace brown riga da skirt, ba ta yi wani make-up ba. Simple kwalliya ta yi, ta ɗaura kallabi, ya yi kyau, ta ɗauki white gele ta saka, ƙamshi kawai kake ji. Bedroom ɗin Goggo ta shiga, Goggo ta gama shirya twins. Sultana ta ce, "Goggo, za mu fita da Habib, tare da twins zan je." Goggo ta ce, "To shikenan." Saka su ta yi a cikin baby care ɗinsu. Habib da Asra already suna waje. Fitowa ta yi ta fita a parking space ta hango su suna shirin shiga mota. Asra ta buɗe gaba ta shiga. Sultana ko da ta iso bata ko kalli inda Asra take ba, ta buɗe baya ta shiga. Habib ya ja mota suka fita. Asra ke ta hirarsu ita da Habib. Hanyar gidansu Aisha ta ga sun yi, hakan kuwa aka yi. Ƙofar gidan suka yi parking, fitowa suka yi. Asra ce gaba suka shiga. Time ɗin Tahir ne kawai a falo, da murna ya ce, "Ah Habib, ashe da gaske za ku zo." Habib ya ce, "Ba dole ba." Sultana ta ce, "Aisha fa?" Tahir ya ce, "Tana ciki." Miƙewa ta yi, ta nufi bedroom ɗin Aisha. Ta nufi bedroom ɗin, Aisha na ta aikin kwalliya. Sultana ta ce, "Da kyau amarya." Dariya ta yi tare da cewa, "Yaushe kuka zo? Yaushe kika zo?" Sultana ta ce, "Yanzu muka zo." Aisha ta ce, "Kuka zo, ke da wa?" Ta ce, "Habib da matar shi." Aisha ta ce, "To fa, to fa, ki ce baƙi ne sosai," ta faɗi tare da miƙewa. Fita suka yi, nan suka gaisa da Habib. Sama sama suka gaisa da Asra. Sultana ta zauna. Aisha ce ta kawo musu drinks da ruwa. Kusa da Tahir ta zauna tare da ɗaukan Yasmin ta ce, "Wow Sultana, yarinyar nan tana neman tafi iyayenta kyau. Kyau fa." Dariya Habib ya tare da cewa, Ai twin ɗina ce. Aisha ta ce, Habib, ai kamar ka da ita har yayi yawa. Masha Allah, diyar masu kyau dole ta yi kyau. Da an ganta an san babanta ne kai. Asrar ranta ya ɓaci, amma ta daure. Aisha ta ce, Habib, gaskiya next idan Sultana za ta sake haihuwa, mai kama da ita muke so mace. Aman da ita yake kama, but muna son mace. Sultana wani kallo ta yi ma Aisha. Habib ya lura da ita, hakan ya sa shi cewa, Aisha, ƙawarki dai kika zaɓa, na gane. Dariya kawai ta yi. Tahir ya ce, Sultana, yanzu aikin daina ciwon maron kwata-kwata ko? Sultana ta ce, eh, gaskiya na daina, kaɗan nake yi yanzu. Kallonta Habib ya ita ma ta kalle shi. Tahir ya ce, muskilancin nan na sani. Muskilancin na nan na sani. Murmushi kawai ta yi, Habib kuwa ido kawai ya ƙura mata. Bata san dalilin kallon ba, ita ma kallon shi take yi. Habib ne ya miƙe tare da cewa, bari mu wuce, za mu je gidan Yaya Zi. Har wurin mota Tahir ya rako su. Asra ta buɗe ta shiga gaba, Sultana ta shiga baya suka fita. A mota babu wanda ya yi magana. Sultana kuwa Aman ne ya fara kuka, ta ɗauke shi ta saka a ƙirjinta, tana ririta shi, amma da alama yunwa yake ji. Fito da nono ta tana bashi, tana ɗago kai suka yi four eyes da Habib. Ɗauke kai ta yi har suka isa. Yaya zai ce a falo, ita da Najma, da murna suka shiga ana ta gaisawa. Sultana kuwa tunda ta shiga ta ga Najma hankalinta bai kwanta ba. Najma miƙewa ta ta shiga ciki, Sultana ta miƙe ta bita, tana zaune a kan gado. Sultana ta shigo tare da cewa, kin zo wurin shi kenan. Najma ta kalle ta tare da cewa, dan me ba zan zo ba? Anti Sultana, gaskiya this time ba zan yarda ki shiga rayuwata ba. Sultana ta ce, Najma, duka zai lalata miki rayuwa a banza ne. Babu tsoron Allah tare da shi. Najma ta ce, to naji, to naji, yanzu bincike kika zo ƙara yi min kamar yadda kika yi a baya? Sultana ta ce, ai ba zan sake mistake ɗin da na yi a baya ba. Najma, saboda abin da kika aikata, ni nake ɗaukar laifin. Tunda nake rayuwata ban taɓa sanin condom ba, sai da na amsa a gurinki. Najma, saboda condom ɗin da na ƙwace a gurinki, na ajiye a ɗaki na, Habib ya fara zargina. Kuma duk hakan bai sa kin haƙura ba. Kika dawo, kina zuwa bedroom ɗina, kina ɗaukan abinki a hankali. Habib ya yi zaton ni ke using. Najma ta ce, kin ga aurenki ya mutu a dalilin shiga rayuwata. Wallahi zai fi this time ki fidda hannunki. Fita daga ɗakin Najma ta yi. Sultana ta biyo ta baya. Falo suka zauna a tare suna kallon kallo wa juna. Gab Magrib suka tafi. Sultana chance kawai take nema ta yi magana da Habib. Suna isa, kowa sallah ya je, ko da ta sauko falo baya nan. Ta san yana bedroom ɗin shi. Hanyar ta nufa, yana zaune ta shiga. Kallon ta yayi. Sultana ta ce, Habib, don Allah magana nake so mu yi. Ya kalle ta tare da cewa, magana me? Ta ce, Habib, akan Najima ne. Na ji Yaya Zi tana magana hostel za ta zauna. Habib, hostel bai dace da Najima ba. Wallahi ina jin tsoron abin da zai faru. Da za ka yarda da ni, da na ce ka da ita gidan nan. Habib ya wani matsa mata kallo tare da cewa, ke ce za ki faɗi yadda za a yi da Najima? Yaushe kika gyara kanki amma har kike magana ki ce za ki gyara wani? Sultana ta ce, Habib, wallahi abin da zai amfane ku na gaya muku. Akwai rawar kai a tare da Najima. Habib ya ce, duk rawar kanta ya kai naki? Ke da aurenki kike abin da kika ga dama da dukku. Sultana ta ce, Habib, kar ka bari Najima ta zauna hostel. Ya ce, Abba ya ce ta zauna, don haka ba zan hana ta ba. Sultana ta ce, Habib, hostel fa? Ya ce, eh, ko kina ganin kowa irin halin ki gare shi? Sultana, ba kowa bane mazinaci. Sultana cikin fushi ta ce, ban taɓa zina ba, ba na fatan na yi. Kake ta magana Dukko Dukko, to bari ka ji, Dukko ke son Najima ƙanwarka. Dukko Najima yake so. Habib, ba san tsakani da Allah ba, zai ɓata mata rayuwa ne kawai. Habib, ka taimaki ƙanwarka tun kafin lokaci ya ƙure maka. Habib murmushi yayi tare da cewa, oho, Dukko ke son Najima. Sultana, me yasa ba za ki fito kai tsaye ki ce kishi kike yi? Kishi kike saboda ya ga wata yana so. Sultana ta ce, Habib, ban taɓa son Dukko ba, ban kuma taɓa zina ba. Wallahi Habib, a lokacin da kake zargina da Dukko, ba na jin akwai wani namiji da nake jin zan iya mallaka mishi komai nawa kamar kai. Habib, ban taɓa yi ma wani namiji soyayya da na yi maka ba, amma lokaci ɗaya kake zaton har zan iya aikata zina. Habib ya ce, Sultana, ita zina ai ba gane wanda zai aikata ta ake yi ba. Sultana.
Condom fa na gani a handbag ɗinki, idan ba zina ba, me kike yi da shi? Me kike yi da maganin hana ɗaukar ciki? Me kike yi da maganin wankin mahaifa? Wani irin text ne ban gani a wayarki ba? Sultana, da kunne na naji irin magana da duka ke gaya miki. Sultana, kin cutar da ni a lokacin da nake cikin giyar sanki, kamar na kashe kaina saboda ke. Idanun shi suka yi ja. Sultana ta ce, Habib, ba condom ɗina bane wallahi. Ba condom ɗina bane, wallahi ba ni ke amfani da shi ba. Zama yayi akan gadon tare da dafe kai, idanu ya rufe, amma babu abin da yake gani sai Sultana tare da Dukku. Dago da kai yayi yana kallon ta, ita ma shi take kallo. Yace, me yasa kika yi min haka? Sultana, me nayi miki? Shiru tai, ya miƙe tsaye tare da cewa, Sultana, please ki fita daga ɗakin nan. Ta ce, Habib, ko da baka yarda da ni ba, amma don Allah kar ka bari Najima ta zauna hostel. Habib ya daka mata tsawa tare da cewa, Sultana, idan condom ba naki bane, na waye? Me ya kawo shi cikin handbag ɗinki? Me kike yi da maganin wankin mahaifa? Shiru tai sai kallon shi da take yi. Habib ya ce, kin san irin tsanar da na yi miki kuwa? Sultana ta ce, Habib, ko baka faɗi ba, na sani, sai dai ni tsanar da nake maka ce ban san iya girmanta ba. Ƙazafi da kake yi min, Habib, karuwa ne kawai ya rage baka ce min ba. Wallahi Habib, zan iya rantsuwa da Kur'ani babu namijin da ya san ni a ɗiya mace bayan kai. Habib, babu namijin da ya taɓa kusanta na bayan kai. Amma na sani ba za ka yarda da ni ba, kuma ni ma bana neman yardarka saboda baka gabana. Soyayyar da muka yi bata amfana mana komai ba. Na kuma gaya maka, kar ka bar ƙanwarka ta koma hostel, idan ba haka ba za ka gane asalin mazinaciya. Tana faɗi ta juya ta fita. Habib wani irin ciwon kai ya sako mishi. Abin da yake mamaki shine ya kasa yadda da Sultana. Zuciyar shi ta ƙi yadda da abin da ya gani kuma ya ji. Zuciyar shi gaya mishi take yi da ya ga Sultana da Dukko turmi da taɓarya, ya san mutuwa zai yi. Zufa kawai yake yi. Sultana kuwa tana zuwa bedroom number Dukko ta shiga kira. Picking yayi, bata jira yayi magana ba ta ce, Dukko, wai kai wani irin kare ne? Dukko, kare kaɗai ke yin abin da kake yi. Me kake so? Don me kake ƙoƙarin lalata yarinyar mutane? Dukko ya ce, ke nake so, idan kuma ban same ki ba, zan yi abin da na ga dama. Ko kuma ki je ki gaya wa mijinki. Na sani ba zai taɓa yadda da ke ba, saboda babu sauran jin daɗi tsakaninku. Sultana ta ce, Dukko, za ka yi nadama wallahi. Kana ganin abin da kake yi daidai ne? Dukko, yadda ka lalata min farin ciki na, insha Allahu kai ma sai naka ya lalace. Duka saboda kai ni da Habib mun zama maƙiyan juna. Ban taɓa zaton akwai ranar da za ta zo na ji bana son Habib ba. Ban taɓa zaton akwai ranar da za ta zo Habib ya ji ba zai iya haɗa jiki da ni ba. Duko, Allah ba zai barka ba. Kashe wayar ta yi tare da faɗawa gado, ta rasa mai ke mata daɗi. Habib har aka yi sallah bai fito ba. Gurin 9 Sultana ta yi wanka ta shirya cikin kayan bacci. Bedroom ɗin Habib ta shiga, yana kwance a kan gado. Kallon shi ta yi tare da cewa, Habib, zan kwanta, ka koma kan rest chair don na san ba za ka iya haɗa gado da ni ba. Habib ya ce, ya miƙe tare da cewa, ki koma kan resting chair ɗin. Sultana ta ce, idan kuwa ba za ka tashi ba, ni ma ba zan kwana a kan resting chair ba. Ba damuwa na ba ne don mun kwana a guri ɗaya. Ta faɗi tare da kwanciya. Habib ya ce, ai na san ba za ki damu ba. Tun da ke matsayin da kika ba ma namiji a rayuwarki babba ne. Tsaki ya ja tare da tashi ya koma resting chair. Sultana bacci kasa ɗaukar ta yi, haka ma Habib, sai dai ita a zatanta shi ya yi bacci. Juye-juye kawai take yi, hakan yasa ta tashi ta nufi toilet. Tana shiga, Habib ya tashi daga kan resting chair ɗin ya dawo kan gado. Sultana bata jima ba ta fito, ganin shi yasa ta cewa, Habib, ya haka kuma? Kallon ta ya tare da cewa, ba zan iya kwanan resting chair ba, jikina ciwo yake, ke ki koma can, idan kuma ba za ki iya ba, ki tafi side ɗinki. Sultana ta ce, Habib, wani irin in tafi side ɗina? Allah Allah ba zan je ko ina ba, ka tashi kawai, ko kuma sai ta yi shiru. Habib ya ce, ko kuma me? Ki tada ni da ƙarfi? Ta haɗe fuska. Habib ya ce, idan kika saki kika hau gadon nan yau, jikinki sai yayi tsami. Kina zaton ke har kin isa ki zo har bedroom ɗina ki min yadda ya kika ga dama? Sultana ta dake tare da cewa, Allah ba zan kwana a can ba. Kwanciya ta yi tare da jan bargo. Habib kuwa wani takaici ya sa ya fisgo ta sai da ta faɗo jikin shi. Yana jin bugun ƙirjinta ya san ta tsorata. Habib kuwa hannu ya sa ya farka rigar jikinta. Dukiyar fulaninta duk suka bayyana. A tsorace ta ce, Habib, me haka? Bai ko kalle ta ba ya sake jefa ta a gado. Riga ta ga ya cire, Sultana ta ga babu alamar wasa tare da shi.
Ta ce, "Habib, yi haƙuri, wallahi zan sauka. Habib, kar kai min haka." Da sauri ta miƙe za ta fita, ya jawo ta ta faɗo. Habib bai tsaya yin wani wasa da ita ba, ta ji shigar shi jikinta. Ƙara ta saki don abin da bata taɓa zato zai faru ba ne ba. Kuka take yi sosai, shi kuwa komai ta ƙarfi yake mata. Habib bai san inda kanshi yake ba, jin babu abin da ya canza tare da ita. A matse take tamkar wadda bata taɓa haihuwa ba. Sai da ya iyakar iyawar shi sannan ya miƙe ya faɗa toilet. Wanka ya fito tana kwance don babu sauran ƙarfi tare da ita. Hawaye yake bin fuskarta. Habib wani banzan kallo ya yi mata tare da cewa, "Wai kuka kike yi? Ai na gaya miki, idan kika hau gadon nan jikinki sai ya yi tsami. Idan kin ga dama ki tashi ki gyara jikinki, idan baki ga dama ba ki kwana a haka. Ni zan wuce side ɗin Asira." Yana faɗin haka ya saka riga ya fita. Sultana da ƙyar ta tashi ta shiga toilet, sai da ta gasa jikinta ga zafi da take ji. Ta san ba ƙaramin illa Habib ya yi mata ba. Ta fito, ita ma ta fita daga side ɗin. Ta shiga nata, ta samu ta canza kayan bacci. Gado ta hau tana kuka, yau abin da take tsoro ya faru. Haka ta kwana babu bacci har asuba. Ta samu ta yi sallah sannan ta kwanta, har 10 bata tashi ba. Habib kuwa ko da ya tashi, side ɗin shi ya koma ya wanka ya fita. Goggo twins na ta mata kuka, ita a zatanta Sultana na side ɗin Habib, hakan yasa bata neme ta ba. Sai riri tasu take yi. Sultana kukan su ta ji, hakan yasa ta saka hijab ta fita, ta shiga bedroom ɗin Goggo. Bedroom ɗin Goggo ta ce, "Yawwa, ga su sun tashi." Nan ta zauna tana ba su, fuskarta cike take da damuwa. Kallon Goggo ta yi tare da cewa, "Goggo, rannan kin ce ko da mace tana goyo kuma yara ba su fi wata 2 ba, ta saki wani abu ya shiga tsakaninta da mijinta, za ta iya samun ciki." Goggo ta yi murmushi tare da cewa, "A ba lallai ba, don ba kowa ke iya samu ba." Sultana ta yi ajiyar zuciya. Goggo ta ce, "Me yasa kika ƙara tambaya nan?" Sultana ta ce, "Hakan nan wallahi, ba komai." Goggo murmushi kawai ta yi. Habib kuwa ko da ya fita kai tsaye ƙofar gidan Tahir yayi. Kiran shi yayi a waya tare da cewa, "Ina ƙofar gidan." Ba a jima ba Tahir ya fito. Mota ya shiga ya kalli Habib tare da cewa, "Ya dai na ganka da damuwa?" Habib ya ce, "Tahir, dama wani abu nake so na sani, ya kuma shafi aikinka." Tahir ya ce, "To mu shiga ciki." Habib ya ce, "No, nan yayi." Tahir, please, mace da take mu'amala da maza a waje, aƙalla zan ce tana mu'amala da maza kamar uku, kuma ta taɓa haihuwa, sai dai operation ne. Kana ganin macen da ke mu'amala irin haka ba da mutum ɗaya ba, kana ganin gabanta zai iya matsewa tamkar na budurwa? Tahir ya ce, "Eh to gaskiya ba zai yiwu ba. Ka ce tana mu'amala da namiji sama da ɗaya, kuma ta haihu duk da ka ce operation ne. Gaskiya gabanta ba zai zama a matse ba, tunda ko da yaushe cikin yi take, sai dai ko ɗinki ta je aka yi mata, hakan zai iya sa ka ji ta a matse." Habib ya shiru sai kuma ya ce, "Ka tabbata in dai ba ɗinki aka mata ba, to gabanta ba zai haɗe yadda na yi maka bayani ba?" Tahir ya ce, "Normally akwai waɗanda Allah ya halicce su haka. Komai za su yi gabansu bai cika buɗewa ba. Sai dai ko in sun daɗe cikin al'amarin, amma bayan haka gaskiya babu wani abu." Habib ya ce, "To na gode, Tahir." Sallama suka yi, Habib ya tafi.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.